Me yasa baka yi kaza ba? Shedan ne ya zuga ka ko? Shedan ne ya zuga ka. To yanzu shedan din an daure shi, yanzu baka yi ba kuma wa ya zuga ka? An daure shedan kuma duk da haka baka yi ba, wa ya zuga ka? Kai ka zuga kanka kenan. Shi yasa da Ramadana malamai suke cewa abin da ake dora ma shedan a Ramadana za ka fahimci wani abin ba shedan ba ne, kai ne. Saboda shedanun an ɗaure su, kuma baka iya aikin alkhairin ba, ashe daman can ba shedan ba ne, shi ma da ka ɗora masa ne. Saboda haka a kiyaye. Wannan ne lokacin da za a gane bambancin shedan ne yake sa ka da kuma kai ne shedanin kanka. Idan an shiga Ramadana za ka bambance me shedan ya saka a Ramadana. Karka ce shedan ya saka in dai a Ramadana ne, sai dai ka ce ka sa kanka, ka wakilci shedan, ka sa kanka. Saboda shedanu an ɗaure su. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan watan Ramadana ya tsaya an ɗaure shedanu. Yan uwa masu girma, abu na shida a na ƙarshe shine tanadi da ake wa azumin Ramadana. Yanzu ga Ramadana ya taho, al'ummar musulmai masu himma suna nan suna tanadi. Wallahi kar ka zo ka ci tanadin da wasu suke yi. Wasu kuma suna nan babu abin da suka yi na taron shi wannan babban bako da ke zuwa na Ramadana, ba su yi tanadin komai ba. Wasu kuma suna nan sun yi masa tanadi mai girma na buri. Kana da burin wata mai albarka, watan ninkin lada, watan samun alkhairi. Me kake da burin ka ga kayi a cikin Ramadana kafin ya ƙare? Na farko, burin da ya kamata a ce kana da shi shine burin yin azumi karɓaɓɓe, ba ƙishirwar banza da yunwar banza ba. Abu Huraira radiyallahu anhu ya rawaito hadisi wanda Imamu Ahmad ya fito da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da yawa daga cikin masu azumi yunwar banza da gishirwar banza suke sha. To yaya za ka yi wannan Ramadana da ke tafe, azumin da za ka yi bai ƙare maka a yunwa da gishirwa ba, kana da gaske masu samun lada a gurin Allah? Ga abubuwan da za ka yi. Na farko shine ka kame bakinka daga ci da sha. Kar ka ci wani abu in an ɗauki azumi, kar ka sha wani abu in an ɗauki azumi da rana, kar ka kusanci iyalinka da rana. Na ɗaya kenan, mai sauƙin kenan. Na biyu, shefi komi wahala, kame harshenka daga yi da mutane. Kar ka yadda ka ci naman kowa da ranar Ramadana. In ma za ka ci naman wani, ka ci da yaushe? Eh, da daddare. In za ka ci nama, ka ci da daddare, amma kar ka yadda ka ci nama da rana. Kar ka yadda ka ci nama da rana. Idan ka ci naman kaza da rana, akwai azumi? Eh, in ka ci naman mutum da rana fa, akwai azumi? Akwai azumi? Babu. To wannan shine, kuma shine fi komai wahala. A ce ka ɗauki azumi daga sanda ka yi sahuru zuwa buɗe baki baka ci naman kowa ba, Kai da ka saba zaman dandali, kai da ka saba zaman hira, kai da ka saba zaman tsegumi, to lallai ina tausaya ma kaina, kai ma ina tausaya maka. Wannan shi fi komi wahala a azumi. Ba kasafai za ka ci abinci ko ka sha abin sha ba, amma kaga kame harshe, a ce baka ci naman kowa ba, to wannan shine babban matsala. Waɗansu ya zo a cikin hadithi a Musnad na Imamu Ahmad, waɗansu mata guda biyu, ina mata sarakan tsegumi, suna azumi amma suna cin naman wata, kuma suka sha wahala. Aka zo a gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga wasu mata nan azumi ya ba su wahala har sun galabaita, ko akwai sauƙin da za a musu? Annabi ya ce a zo da su, ya gansu. Aka zo da su, sai Allah ya nuna masa ashe ba ma azumi suke ba, sun ci naman wata. Da naman kaza suka ci ma kaga da sun san abin da suka ci, amma naman mutum suka ci. Manzala sama ya ce a kawo musu kwano, kowace a bata ta yi amai a ciki, ta dinga aman naman mutum da mugunya suka dinga yi. Shi to kuna tausaya musu, kuma gashi sun karya azuminsu ta hanyar cin naman wata. Saboda haka yan uwa, wannan shi fi komai wahala a cikin azumi, ka iya kame harshenka azuminka ya kai labari. Idan baka kame harshenka ba kuwa, azuminka sunansa haba'an manzura. Abu na biyu shine ka yi burin cewa sallan farilla na cikin Ramadana gaba ɗaya za ka yi ta a cikin jam'i. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kai sallah ta kwana 40 a cikin jam'i, babu abin da ya tsere maka, Allah zai sa ka, zai ma kariya daga shiga jahannama, kuma zai ma kariya daga munafurci. Sallah ta kwana 40, eh? Wasu suna iyawa? To ka yi ƙoƙari ka yi sallah ta kwana 30 ko 29, a ce duk kana samun su a cikin jam'i. Ka sa ma kanka wannan burin. Buri na uku da za ka sa ma kanka shine yawaita nafilfili a cikin watan Ramadana da kuma samun sallar tarawihi daga farko zuwa ƙarshe na kowace rana har zuwa wata ɗin gaba ɗaya. Za ka samu alkhairai masu yawa idan ka dace da haka. Abu na huɗu, ka sanya ma kanka buri za ka karanta Alkur'ani da yawa, ka yi ka sauke, ka yi ka sauke, ka yi ka sauke. Magabata, wanda yake sauke Ƙur'ani a sati, to a Ramadana yakan dawo kwana 3. Wanda yake sauke Ƙur'ani a sati 2 yakan dawo sati 1. Wanda yake sauke Ƙur'ani a wata ɗaya, rago kenan ko? Rago shi ne mai sauke Ƙur'ani a wata ɗaya, kullum izifi 2, to shi ma yana ɗan taɓukawa a Ramadana ya yi sauka 2 ko sauka 3. Mai sauke Ƙur'ani sau ɗaya a wata sunansa rago, izifi 2 kawai yake karanta a kowace rana. Jama'a ku ce Allah sauka, Allah sauka mishi. Izifi 2 kawai a rana, da Allah ku sa shi addu'a, Allah sauka mar. Na biyar na ƙarshe shine burin ciyarwa. Wallahi kai ciyarwa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan ka ciyar da mai azumi, ka ba shi abincin buɗe baki, Allah zai baka lada kamar na azuminsa. Idan ka ciyar da mutum 10, kana da azumi, ladan azumi 10 da naka 11. Ka je ƙasashen Laraba ka ga yadda ake ciyarwa, ka ga irin abincin da suke haɗa ma mutum ya yi buɗe baki da shi. Abinci mai lafiya, komai akwai shi, shi za a haɗa masa. Amma kai sai ka je ka so dabino, kana rarraba mutane biyu ko uku. Dabino abinci ne? Abincin buɗe baki aka ce maka. Ko su Larabawan da dabino yake abinci a gurinsu, ba dabino suke bayarwa ba, dabinon kayan ƙari ne. Amma kai dabino ba abinci ba ne a gurinka, amma an ce ka ciyar kuma ka je ka so dabino. Da Allah ba dabino za su siyo ba, abinci mai lafiya. Akwai masallatai da suke abinci na buɗe baki, ya ma ka ba da gudunmawanka. Akwai masu yi daga gidansu suna kaiwa masallatai, ka ba da gudunmawanka. Akwai masu yi suna fitar da shi kofan gida, kai ma ka yi. Bai zama wannan shine burinka. Allah Maɗaukaki ya taimake mu, Allah ya sa muna daga cikin masu amfana.